Shi yasa da suka ishe ni da hayaniya na bugar da su, na ba su maganin bacci, duk a lemo suka sha suka bugu saboda su kwaɗayayyu ne. Kaga shi kenan na huta dan ba mai saka min hawan jini. Ina yin magana za a mun rashin kunya. Yanzu ka kaga na biyo musu ta bayan gida.
Kin kyauta, kin yi daidai.
An zo daga ƙauye ko? Ba a saba ba ko? An zo a ji daɗin rayuwa ko?
Haka na same shi.
Ni na sa ki na tambaye ki wannan nake tambaye ki. Ina tambaye ki ne?
Baiwar ku ce da zaka zo ka sa ta a gaba kana mata masifa sai ka ci wata aka siyo muku ita kasuwar sai da mutane. Wani ai iskanci ne.
Wannan ita ce Munira Dikko, wannan kuma Binta Dikko, ga Shamsu Dikko, ga Zinari Dikko. Din da ta kika ji an kira sunan Dikko, to gidan nan ne. Wannan kuma shine babban yayanmu, sunan Salim Dikko.
Ya baka fitowa. Baka fitowa ya. Kai. So nawa nake gaya muku cewa a daidai wannan lokacin ba na son dinga ganin kowa a wannan falon. Wannan wace ce?
Ya budurwa ta ce ai, babe ɗina ce. Ya gidan Dangote ce.
Eh?
Ya gidan Dangote ce.
Wane Dangoten?
Dangote dai wanda ka sani.
I'm leave. Ina sauri ne saboda mom ina tana jira na a gida, jirgin mu ya iso kofan gida. Za mu wuce China.
Za ku ci China?
Ka san mu ba ma one week ma a irin ƙasashen waje, Germany, China, ka gane?
Kai, Allah ku fita ku ba mutane waje. Ƙaretan banza maƙaretan wofi. Haka yan Dangoten suke?
Wallahi ki haƙuri, wallahi ba shi da hankali wallahi, dan shaye-shaye ne.
Ɗan shaye-shaye.
Dan shaye-shaye ne baby.
To me yasa ba ku fitar da shi Germany an mishi aiki ba?
Babu inda ba a kai shi ba, an kai shi kamar an kai shi Togo, an kai shi Jamus, an kai shi.
Wait, wait, wait. Me maka ce? Jamus. Ba Jamus ake cewa, Jamus.
Okay, to sorry baby, na kwafsa.
Okay, matsala ta da ku kenan ƙarya.
Kai, wai me kake a nan gurin?
A muna ɗan tattauna ne, ina gaya mata yadda za a yi.
Talla malam fita.
To zan fita.
Kai Shamsu. Lalla ku ware daga nan.
Na, babanya. Cina nan bana nan ba za ta ci ni ba. A yi na lafiya.
Ku sai an ce ku tashi. Bintu!
Haba ya idan Allah. Ni me ruwana da su, ni kallo fa kawai nake yi.
Lalla wuce ki bace min daga nan. Ke? Me ke wani toshe hanci?
Lafiyata nake karewa.
Ke wata lafiya ce da ke? Ba ki da aiki kullum sai karanta littafin Hausa? Talla ɓace mu daga ni.
Oh, Anti Bilki.
Me ya faru?
Abin dariya da takaici a cikin gidan nan ya faru.
Me ya faru?
Wai yayi Kebi ne ya kawo mana wata yana tsara mu. Wai budurwarsa ce yar gidan Dangote.
Shine kika zo zaki dame ni dan Allah, ina tsakiyar chatting ina kawai kin wani katse ni.
Ai in ga miki, muna cikin hirar nan mai daɗi sai yayi Salim zaki ya taho gaba ɗaya wanda tsamu shine ya rarako ni na shigo cikin ɗakin nan.
Kun yi daidai. Yaya ne ina chatting ina kina leƙa min, me ya faru?
Da wa kike chatting ne, ba dai da samari ba?
Haba da Allah, na irin da samari. Matar aure da ni, ina ni ina chatting da samari? Kawai dai friends ne ake dai dan gaggaisawa.
Kin san ba na san halinki. Ba abin da ba za ki iya aikatawa ba.
Kamar yadda na san ki na kuma san zaki iya aikata komai. Amma yanzu ni na girma. Wannan abin ai ina mun bawa yara.
To kin gani dai ba wannan ba. Dama zan yi wata babbar fita ne, ba ni da kuɗi. Shine na zo ki bani.
Ai ku duk san makar ni da ke duk ɗaya. Ni ma yau bani da komai, babu labarin kuɗi. Ke kin san tsohon ki ba sakin kuɗi yake ba. Saboda haka duk hakan take.
Haba ƙawata, wasa tare kuma ci banban?
Ina wani bayanin wasa? Ai kawai ba labari. Amma kin san me? Akwai target ina, akwai abubuwan da nake dan shishiryawa. Lalita tana ɗauka zaki ji ni. Akwai shirin da nake yi ne.
Allah!
Akwai abin da nake dan tattarawa ba su haɗu ba ne.
Na san ba a rasa nono a leda. Ɗan duba mu wani abu.
Bari a ɗan baki koda na shan alawa ne.
Shi yasa nake son ki, kin san Allah? Kaf babu wata mace da ta isa ta shigo cikin gidan nan. Ta ce za ta samu wai guri a gidan nan? Ke ban cire miki ba. Har ta uwata ma bata isa ta dawo cikin gidan nan ba. Ai sai ke mata Alaji.
Shi yasa kike burge ni.
Ki dinga yaga mu.
Ai yanzu kawai gashi.
Babanmu ki dinga yaga.
A je a sha alawa kafin mu haɗu.
Anti Bilki, 1000?
Ina laifi na?
1000?
Da babu gara ba daɗi. Ke duk wannan fifin da kike, ina 1000 kike da ita? Da Allah je kiki bani guri.
Shikenan. Sai an jima.
Sai kin dawo. A'a. A ɗan samu lips ɗin da Allah bana mai ɗan ƙwari, dan ke kullum baki da kosisi, ko ina take kai kuɗin ta wannan yarinya. Ga ta nan dai kamar da alama arziki babu a tattare da ita. Kai? Menene haka? Kai da ƙiƙin ina ne, mahaukacin ina ne kai? Zaka zo cikin main falo na ka ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya. Kana sha min sigara a cikin falo. Kai dan Allah dan annabi baka jin kunya kar baki su ce salamu alaikum su ganka a cikin main falon gidanku kana shan sigari? Kai ba zuciya ba, ballanta na an ce ka je ka nema. Baka iya komai ba sai sha da shi. Dole ma mutum ya tsaya in ya haihu a gidan nan ya rungumi 'ya'yansa don ya musu tarbiyya, don babu ita a gurinku. Me haka?
Ke kuma asuwa za ki zo ki dinga min irin wannan maganganun?
Oke, matsayina kake so ka sani? Ni a matar Alhaji.
To dan kina matsayin matar Alhaji sai me?
Sai in gaya maka iko da isa, saboda a gidan mijina nake. Kaga ina matsayin mahaifiyarka kenan. In ka yi zuciya ka je ka aure ka fita ka je gidanka.
To dakata.
In ka iya nema.
Dakata daga wannan.
Ina jin ka.
Wallahi idan kika ƙara kalma ɗaya akan wannan sai na kwaɗa miki mari.
Mari? Ni za ka mara? Lalle ka cika fitsararre.
Sai mu miki duka a cikin gidan nan wallahi.
Ni?
Eh.
He, ka ce zaman ka ya gama karewa a cikin gidan nan. Wallahi tallahi idan tun da kace zaka mare ni sai na gwada maka makirci, na rantse da Allah yanzu nan zan gaya babanka, wallahi sai ka san.
Kina zo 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 nan zo zo zo.
Gani gani gama an ka kashe ni, gani
Bari gaya miki matsayin naki a cikin gidan nan.
Faɗa mun.
Ko kina tunanin ban san ta hanyar da kuka bi da ke da Bintu kika kullum makircin da kuka shigo cikin gidan da ba ta kazamar hanyar da kika shigo? Wallahi ki bi a hankali da ni, idan ba ga ba kwaɓar ku za ta yi ruwa. Ki kalle ni da kyau, wallahi idan kika ci gaba da wannan sai na gyara miki zama a cikin gidan
Da ka san hanyar da na bi na shigo gidan sai me ba maganin da zai maka, kuma wallahi sai na kulla maka makirci yanzu nan ina zuwa.
Kwaɓar ku za ta yi ruwa.
Wallahi za ka san me kai.
Kwaɓar ku ce za ta yi ruwa wallahi.
Za ka san kamun wannan magana.
Wace ce?
Za ka sani.
Ina nan.
Hello? Kai nake jira fa, na shirya, ka zo ka ɗauke ni. Ok, to shikenan, sai ka zo. Ok.
Mutum. Na tsaya tun Allah tun da makaranta sai ki rage min hanya.
To ba zan je makarantar ba. Idan ma kuma zan je, ba zan tafi da ke ba.
To ai ni ban taɓa gaya ma kowa ba kya zuwa makaranta ba. Ban faɗa ba ko da na ga Anti Bilki.
Ki ce ganta ne.
Ai tun da na ga kin yo nan na san munafunci kika zo yi. To wallahi tallahi abin da idan ki ya gane miki, idan na ji labarin sa baya da wannan kunnan na ji shi a wani guri, sai ranki ya ɓaci. Kina ji na? Tsohuwar munafuka.
Sai ki fita ki ba mutane guri, munafuka. Ko ina ki a ce miki munafuka, ko ina a ce miki munafuka. Wannan wani irin hali gare ki?
Mai yawo.
Ni?
Yawwa. To wannan dai na gane wannan cinikin da muka yi na gonar Bagobiri. Gata na gane wannan. Wannan ku filin da na'ura mai shayi ya kawo muka saya ne. Na ce masa Udu ya masa bulle, gashi na gani. Na gane wannan.
Salamu alaikum.
Eh?
Salamu alaikum. In shigo, baba?
Wace irin magana banza ce wannan? Ba a can ne zaki sallama muke tambaye ni ki shigo? Sai da kika zo nan wurin kuma sannan zaki sai da ni ki shigo? Kin ma ruɗa ni ma na manta ma abin da ma Wai menene ne wai?
Baba, ka gani ko? Direban bai zo ba kai ni makarantar. Kawai ka san me za a yi? Kawai ka sai min mota ka sa a koya min sai dinga tuƙa ina tafiya da kaina ko?
Ke da Allah gafara ta sarkin shashanci. Wace irin mota? Da Allah zo da shiririta.
Ashe ma kin zo, kin ji abin da ta faɗa. Ke, me kike har yanzu baki tafi makarantar nan ba ne?
Direban to bai zo ba. Shine ai na ce ka sa a koya mota sai in dinga tuƙa da kaina ina tafiya ko?
To ni ba gidajen ina ne?
Sha sha sha.
To shikenan, wato sai a je asibiti kurin ma likitocin asibitin shikenan, waɗanda suka ɗan ji sauƙi sauƙi sai a sallame su kan gado. Waɗanda kika kakkarya su za a je a kwantar a wurin kenan ko?
Ba zan karya kowa ba.
Ke gafara dole ba mutane. Kin ganta ga ta nan wurin, ko busa oda mota bata iya ba, ga ta nan wurin.
Alhaji, ka ga yanzu ka rabu da shiriri ta yarinyar nan. Ka zo ka je ka shirya ka dama ka gama shirin ka. Ka zo ka je ka tafi. Ka ce mutum za ka je magana gona.
Kin san wani abun ban haushi ma ni na mamanta ma ni yanzu me nake nema nan. Eh?
Yawwa. Ba ni to kuɗin da kace za ka bani ba, ka ce za ka bani kuɗi.
Ni na ce zan baki kuɗi?
Eh mana.
Ke ki rufa wa kanki asiri, kin ji? Kin san kwandala ba zan baki ba. Wai ba ta cin abinci ne ne?
Yanzu nan ta gama shan shayi da biredi.
Eh? Ki karya ki tumtum da tumbi kuma ɗauki kuɗi in baki ki tafi. Kuma ga abincin tara.
A ba ni na tara. Kuma ba ka kace za ka bani kuɗin ba, to ka bani.
Ta ciki ban
Kai ne fa kace za ka bani.
To na fasa. Ni na ce dai ko? To na janye cewar kuma sai ai yaya.
Da Allah can tashi ki tafi, ga mota can ta zo, tashi.
Wai ma me nake nema ne? Me akwai kai. Na manta takardar da zan ɗauka wallahi.
Yanzu Alhaji ka basu, ka basu, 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 zan kwashe maka basu.
Ki aje masu, wallahi na mance wacce ma magana ma ce.
Alhaji, direban yana nan.
Bari in je kawai, ba shi kenan ba. Amin. To amin amin. Na gode, na gode, na gode, na gode. Yawa.
Mutum ba boko ba sai shegen son bincika takardu.